Yi muku albishir da gabatar muku da Malam Muhammad Hafiz Abdallah a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo. Malam, muka yi mana maka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mune maka maraba a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo.
Ni ma ina farin ciki da isuwar ku.
Alhamdulillah. Sai dai za mu so mu ji, shin wai wane ne Malam Muhammad Hafiz Abdallah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك ونعم وأكرم محمد على سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Idan ka ce wane ne Muhammad Hafiz Abdullah, sai ce wani almajiri da ke gaban ka a yanzu wanda zuciyarsa babu komai sai san manzon Allah, mai sako, mai tuba, mai tabbata akan manufar soyayyar Annabi, mai ƙoƙarin kimsawa wasunsa wannan hanya ta soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni an haife ni a unguwar Kunar Diso cikin birnin Kano, karamar hukumar Gwale, a shekara ta 1981. So daga baya mahaifin ya dawo Sharaɗa, wato Kano Municipal kenan, tare da mu, tunda duk inda wasu garki tashi kaga garki zai bi ta. So da muna yara tare da muka yi karatun addini da na zamani a nan unguwar Sharaɗa. So kuma har a halin yanzu ina da mata, na kuma da 'ya'ya. Sannan kuma abin da muke ciki ko makafi shine yabo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akan harshen Hausa da kuma wato gwargwadon fahimtar da muka yi na janabin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine na ga a dunkule.
Sai dai kana rubuta kasidu bila adadi, kuma a cikin kasidunka akwai ilmantarwa, akwai koyarwa, akwai tarbiyya. A cikin kasidunka ana koyon abubuwa da yawa. Kuma a cikin yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, idan ba a sa ka na ba gaba gaba ba, to ba a kai ka a ƙarshe ba. To ya sai dai aka kasance kanka a cikin waƙoƙi ne yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. Aslan zan iya cewa soyayya ce. Yawa, idan kowane abu Allah ya baka baiwarsa, kakan yi ƙoƙarin ka burge masoyinka da shi. Idan dukiya ce Allah ya baka, ƙoƙarin zaka ka ko kyau ne na fuska kake da shi, za ga dan zaka ga gun masoyinka ko masoyiyarka sai ka ƙara ƙaƙalo shi tukunna yadda zai zama. So duk baiwan da Allah ya ba, kana ƙoƙari ka ga cewa masoyinka shi ya fi jin daɗin ka fiye da kowa. So alhamdulillah, na jima ina yaban Annabi. Ba ta akwai wani malami na, Dr. Hussaini Lawan Musa a biyu ce. So ya koyar da mutum muna matsi matsi a Islamiyya. Shi yake cewa wata rana wa zai yi ban kawo yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam gobe. To da Allah ta'ala ya taimake mu, sai kuma na zo da kasida har ƙwaya biyu washe gari, amma ta yarinta, dan mahaifiyar mu tana ta lokacin mafi shekara 8 a duniya ba. So haka ne. So wannan abin ya ci gaba da gudana a har zuwa yanzu. Soyayya na ta fusge mu, kuma Allah ya mun baiwa ta rubuce-rubuce, musamman kasida ko waƙa. So na kan yi abu na, to in Allah ya baka wata baiwa, sai ya ga cewa masoyinka zaka fiwa. To yasa na fiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan waƙa ta fiye da komai.
Gaskiya a cikin waƙoƙinka, wacce waƙa ce ta farkonka a fara rubutawa?
Farko fara rubuta, ai na gaya mata na shekara 8. So na ga abin ma da ake ta kawo manzan Allah, manzan Allah, manzo. So shine abin nan. Amma idan kai maganan kamar waƙan da aka fara sani kada ita mutane adadi mai yawa sai ka sani, wace ma an san ka da ita, amma ta iya daga gidanku sai Islamiyya aka san ka, ko in ka wuce ƙofar gida ba za ka sani ba. Amma wacce ta shahara mutane suka fara sani shine kamar Ya Bazan Yi Kuka Ba, wadda aka yi kaga sai shekara ta 2010 ma, 2010, sannan aka fara abin nan, wanda kuma zan iya cewa Allah shine asalin komai, kai ma kana daga cikin sanadin abubuwa. Da ni da ina waƙa kawai ina yi da in dinga jin ka ko in sa mota in ci gaba da ji. Sawa kuka ce lalle sai a fito da shi jama'a su ji. In za mu iya ba wa mutum 10 kyauta, to kasuwa ta ba mutum 1000. So kuma haka ne ya faru. So wannan abin shine ainihin fallasan lamarin da sauransu.
Kwarai da gaske. To sai dai kamar a cikin wannan waƙa, wani baiti ne?
Ka fi jinsa a cikin ranka?
Idan na fahimce ka, ɗarsuwa yana nufin tasiri, wato abin da zaka dinga jin motsin sa kowane lokaci a cikin zuciyarka. In haka ne, bai wuce wani baiti da nake cewa na so a ce akwai wata ƙofa mai saduwa ta 'yanta ni, in je gurin ma'aikin Allah, girman sa ya katange ni, sai dai zubar hawaye kullum, ga babu mai kusanta ni, kowa ta kansa zai yi rijale sun lullube ma'aikina. Wanda ya biyo asali ne ya duba yawan mutanen da kowa burinsa manzan Allah ya masa, burinsa annabi ya bashi, burinsa annabi ya amince masa, burinsa annabi ya da shi, burinsa annabi ya gan shi, burinsa annabi ya kula shi. Saboda ba ruwan Allah da kowa fa, alaƙar kowane bawa mai girma da Allah shine sayyidina Rasulullah. Dan shi kaɗai ne ya san da akwai Allah, ya gaya wa halitta. Shi kaɗai sanya Allah yake, ya gaya halitta, ya gaya maka abin bauta ne, ya gaya maka mahalicci ne, ya gaya maka abin nufin da buƙata ne, ya gaya ma shi ke da ikon biyan buƙata, ya gaya ma Allah ke rayawa ko ya kashe, ya gaya maka Allah ke ɗagawa ko ya sauke, ya gaya maka Allah ke ɗorawa ya girmama kenan ko ya wulaƙanta. Manzo Allah ya gaya maka Qur'ani da can Allah ne, ya gaya ma sallah, azumi, zakka, duk hanyar da zaka baka sadu da Allah lafiya, baka ji gun kowa ba sai sayyidina Rasulullah. Da haka shi Allah alaƙarsa da kowa manzon Allah. Sa kowane abin halitta zaga abun annabi yake koya, abun annabi yake gani, abun annabi yake buƙatar ya samu shiga. Sai na duba na ga nan ga annabawa 124,000, dukkan su harin su manzon Allah, tunda shi aka riƙe alƙawarin su. Ga manzanni 313, ka to sahabbai kusan 240,000, ka to kan tabi'ai wanda har a yanzu ba a san lissafin alƙalamin yawan su ba, ga tuwo waliyan Allah tun daga wannan lokacin zuwa yanzu mutum biliyan nawa suke rayuwa. Ga malamai, ga askiya nan gefe, ga tuntun da mala'iku, dukkan su harin su manzon Allah. Ga aljinu na an baku da ɗaya ba sai ga gallabe ku, amma kuma musulmi su gaba ɗaya harin su sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga to ina za ka samu ƙofar shiga? Wannan abu ke taya min da hankali, da dinga wai ta ina zan shiga annabi kula, ta ina zan shiga, duk da shi ba halitta ba ne irin mu, amma yaya zan yi annabi ya san abin da nake har ya karɓa, ya zan hayya kula, ya zan hayya yawa. Wannan shine kula fice na. To sai ne wannan baitin kenan.
A masu kallon mu, kamar yadda kuka ji Malam Muhammad Hafiz Abdallah ya yi bayanin waƙar da ta fara sa yi shu'ura, waƙar Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba. Kafin shi mu ta ɗora.